Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkamu da wannan lokacin, barkaku da sake kasance da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Lokacin gabatar muku da shirin namu na Waiwaye Adon Tafiya da kan zo muku a kowane mako da kuma ranakun ƙarshen mako, inda kuma muke tattauna akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar tare da bakonmu na kowane mako ca da Malam Sumaila Ahmadu. Malam Sumaila, barka da lokaci. Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. To, insha Allah za mu tattauna akan waɗansu daga cikin muhimman batutuwa, amma kafin nan muna ƙara tunatar da masu bibiyar wannan shirin da cewa gidauniyar da aka buɗe a sunan wannan shirin na Waiwaye Adon Tafiya tana nan buɗe, kamar yadda za ku gani lambobin wato aiko da saƙonninku na gudunmuwa akan lambar ta Mainita. Malam Sumaila, a ƙarshen makon jiya wata tawaga ta sanatocin ƙasar Amerika sun kawo ziyara a nan Niger. Waton wata ɗaya bayan ficewar waton sojojin ƙasar Amerika da ke jibge a nan Niger. Masani ba wace fassara kake wa wannan ziyara ta sanatocin na ƙasar ta Amerika da suka zo Niger don ganawa da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Niger?
To, alhamdulillahi, muna isar da godiyanmu zuwa ga gidan tele da radio na Canal 3 da kuma al'umma waɗanda suke kallon mu suna sauraron mu. Wato sanatoci na Amerika sun zo nan ƙasai, amma daga cikin furucin da suka zo da shi, sun zo na mai da hulɗa tsakaninmu da mu da su da ƙarfafa hulɗa tsakaninmu da mu da su. To, alhamdulillahi, hulɗa wacce iri kuma? Mu babu wani abin da ya raba hulɗa tsakaninmu da mu da su, ni iya sani na.
Dama Nijar bata yanke hulɗa da su.
Babu yanke hulɗa, suna da jakada ana, muna da jakada a Amerika. Wanda muka yanke hulɗa da su kowa san ko su ne, na Faranshi ce. Mun rihe ofishin jakadancin su, sun rihe, mu ma can mun je mun rihe namu, nan ma su ma sun rihe nasu ko? Babu hulɗa. To amma abin da za a kalla a nan wurin Amerika, ba mu sani ba da ita da Faranshi waye Trumpan wani, mu kuma mu san ba a cikin su waye Trumpan mu. Dole dama tahiya tana tahiya, sai irin wani abin ya faru na cewar shi dai rishin adalci, Allah ne ce kal a rishin adalci. To su kuma in ka duba ka ga a cikin tarihin rayuwa da ake a duniya, Amerika sun daɗe suna zalunci, sun daɗe suna karya lokacin da suke so. Sun yi amfani da abubuwa da dama wanda suke juya duniya, suke kuntata ma duniya duk lokacin da suka ga dama. Sun yi amfani da makamai da ƙarfin kuɗinsu da sojojinsu. To shi kuma har abada ma zalunci bai taɓa ɗorewa ba. Amerika tana zancen mai da hulɗa, mu ba mu da matsala da Amerika, ba mu da matsala da kowace irin ƙasa ta duniya, in dai a zo a yi hulɗa ta ƙasa da ƙasa, hulɗa ta cewa ƙasa mai 'yanci.
Kowane ya mutunta wani.
Yawa, kuma ka a zaɓa mu cewar a'a ga wani za mu hulɗa da shi ko kuma ga wani sai da za mu sai da ma kayan mu. Wannan ba tsari ba ne wanda su ba a taɓa musu ba. Kenan su ma lokacin su bari ne yi. A yau Amerika tana maganar a ba Afirka kujera biyu ta dundundun a Majalisar Ɗinkin Duniya, abinda fiye da shekara 100 ake tambaya ba a samu ba. Ita take faman ta haka nan akan me tunaninta, wai don ta gyara hulɗarta da ƙasashen Afirka. Kenan ita ta san ita ta lalata hulɗai, kuma ta san hulɗar ta lalace. Ko me lalata hulɗai? Yanzu sai take tunanin a'a, wannan tsari da za ta yi shi zai kawo mata sauƙi zuwa ga ƙasashen Afirka, gama wasu ƙasashe yankin kusance ma wani ɓangare ma na duniya, ba Afirka kaɗai ba. Wannan duk bai sawa Amurka ta yi mutunci. Dole ba magana yau ba ce ko gobe, tahiya ce mai tsawo. Dole sai yan Amurka ta fito daga wannan duniya ta hauka, duniyar yaƙi, duniya haɗa yaƙi, duniya ta zalunci wadda suka kwasa da su da OTAN suke ta yi. A lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar nan, Amerika tana nan, Amerika tana ji tana gani, ake magana za a kawo hari da sunan ƙungiya. Wace gudunmawa Amerika ta ba da? Ta ce kar a yi? Amerika tana ƙasar nan, Amerika tana nan, aka cire mu wuta wadda bai dace ba. Wace gudunmawa Amerika ta kawo? Amerika ƙungiya suka yi ta NATO. NATO ɗin nan Amerika ba Turai ba ce, Rasha Turai ce. Amma ta bi hanyoyin da Dole dole ta sa ƙasashen Turai suka fita daga ɓangaren goyon bayan Rasha, ta taruwa su wuri guda, ta dogara da su, su tada jirage su kashe mutane, su rusa mulkin ƙasa, kai da abubuwa ga sunan suke ta yi. Ita bata cikin Turai ba, amma sai ta gwada ma ƙasashen Turai wai a'a, ita za ta kare su. Rasha menace ce, kamar ta yi a yankin Gabas ta Tsakiya da ta gwada ma Saudiya cewa a'a, wai Iran menace ce ga Saudiya. Su kuma Saudiya suka yarda, ta riƙa saida musu kayan yaƙi, ta kashe Saddam don ta tara sojojinta a Iraq. Ka gani? To duk wannan tsarin sai sun tattara shi, sun zubda shi in suna so lalle lalle in sun yi sa'a mutuncinsu daga cikin kashi 10, huɗu su komo. Amma in suka ci gaba haka, Amerika ta daina mutunci, ta daina daraja, kuma tana so batta so ƙarhin ta rage zai yi. A yanzu daga cikin tunanin da take cewa ta a China ta shigo ƙasashen Afirka. Yanzu famar take ya ta shiga gaban China, akwai za ta shiga gaban China. China batta tashin hankali. A tarihin China ba taɓa yaƙi da kowa ba, ko ba taɓa haɗa yaƙi da a kowace ƙasa ta duniya, ko ba taɓa goyon bayan wani shugaba mara imani ko mai kuntata ma al'umma shi. China ba ta shiga harkar siyasar ƙasashen mutane. Amerika zaɓen ma kuke ta ce bai ba, in ba ku zaɓi ba wanda take so. Ku zaɓi mutum, in ma biri za a baku, inda yana biya musu buƙatar su da su horon shi, shine mutum. Duka ya sun hasa shiga siyasar ƙasashen mutane, sun hasa yaƙi ko haɗa yaƙi ko wani abu mai kama da haka nan. Amma idan ba haka nan ba, kuma wani bai sa ta kasa faɗuwa, faɗuwa za ta yi. Amerika faɗuwa za ta yi, wannan kuɗin karya zai da wannan kuɗin ya karya, Amerika ta faɗi, kuma faɗuwa za ta yi. Wannan haka ne. Kuma su ma ƙasashe kamar su Faransa, dama a daina zancen Faransa nan da shi ba ta iya tsayawa inda take ta kai shekara 4 inda take, ba ta isa ba. Nan da shekara 4 kaga Faransa suna zuwa cirani. Abin da ya rage musu, in sun daɗe sun riƙe halin da suke cikin su shekara 2, din da Faransa ta shekara 4 a haka ba ta iya ta halin da take ciki.
Amma ikirarin da ita Amerika ta yi a baya bayan juyin mulkin shekarar bara shine wato an takarkara, an kacancana demokradiyya a Nijar. Dalili kenan da yasa wato ta janye dukkan waɗansu tallafi da take wa ƙasar ta Nijar da kuma dakatar da waɗansu hulɗoɗi tsakaninsu da gwamnatocin mulkin soja. Amma kuma sai gashi shekara ɗaya bayan haka nan ɗin, kamar ana iya cewa ta yi amai ta lashe ne.
Na ce maka tsari ne suke, yaudara ce. Demokrasi wace iri irin wannan tamu? Lokacin da Isu yake mulki, da Macron da Amerika nuna suke ma babu wani ma mutum mai daraja a Nijar irinsu, a nan Afirka ma babu mutane irinsu. Mun gane menene yayi. Wurare suka ba su inda Amerika ta yi ta zauna yankin arewacin ƙasar nan, babu wani wanda ya isa a ƙasa ta duniya ya ma Amerika haka nan. A auna sama da kilo 12 kurin su zo su zub da sojojinsu, su yi likita, su yi komai. Likitar da ke can wurin babu ita a nan Nijar kaf, likitar da ke wannan wurin nasu. Faranshi ta zo ta yi kwamfanya ta miliyon 100 na euro a nan Tera. Da kwamfanya ta miliyon 100 na euro an zuru ta watse. Wata gudunmawa suka kamu? Maganar banza ce. Na ce ma in sun fito daga duniya hauka irin tasu ta yaudara. Saboda Allah ɗaya ne, Zakari, babu in akwai Allah Amerika akwai namu, za mu gani. Allah ne ce kai a zalunci, azzalumai ne su. Lokacin ƙarshen zalunci ne zo, lokacin karewa su ne zo, kuma haɗuwa za su yi. A cikin tsarin duniya da Turki ce puissance, ita ce mai ƙarfin duk duniya. A lokacin take riƙe da wani matsayin, sai a gaya min ƙasa ɗaya da Turki ta yaƙa ko kuma da Turki ta musgunawa. Ana nan Turki da ta faɗi, Soviet ta ɗauka. Lokacin tarayyar Soviet tana nan, sai a gaya min ƙasar da Soviet ta je ta kai mata holmaki ko kuma ta murɗa ta, wace ƙasa ce? Soviet ta watse, ita Amurka ta ɗauki. Yanzu matsayi China ce za ta ɗauka. China ce za ta zama ita ce mai ƙarfi a duniya, ga India, ga Rasha. Dole haka ne, karewa karewa ta hauka ne take kan dolar da kare ita kuma ita zai ma kanta matsala. Ana zama lahiya suke taka mutane da su dama, su yi amfani da dolar sa ma takunkumi. Kai dai ga abubuwa nan, rashin hankalin ya yawa. Mu nan lokacin da ita Europe din ta yi, Turai din ta zo ta yi shawara cewa kal a bar bakin haure su shiga ƙasar ta. Suwa bakin hauren? 'Ya'yanmu ne ma, ko ba 'ya'yan Afirka ba ne suke shiga cikin ƙasai? Yo kuma lokacin ita America inda ta so duniya hankali ta ce musu, a to tunda kun ce ka ɗiyan su shigo cikin ku, to ku saka musu dukiyarsu, walau ku ba su kuɗin dukiyarsu bisa kan ƙa'ida, ko kuma ku bar su su tona arziki, tunda suna da arziki. Amerika ta san mun huta arziki, ta sani. Horon shi ta ita horon shi dama a barzancen ta banza da ce. Amerika kanta ta san mun huta arziki. To tunda ba ku so ƴaƴansu su zo cikin ƙasashen ku, to walau ku bar su su tona arzikinsu, walau ku kama musu su tona. Wannan essence ɗin da za a tona shi, Zakari, horon shi ta ruwa ne.
A nan haka samu karnukan farautar ta suka ce a ruwan ne, sai ga shan waye gari sun zo iko, sun yi mata huɗu daban-daban, gida daban-daban da man fetur ɗin. Ita America ce ta yi a kaɗan ne ba ta yin asara. China baki gum so ta tona. Yau ga shi yau cikin halin da muka shiga shi ke riƙe da ƙasar nan wannan. Inda babu wannan man, wannan sharrin da aka mu da su masu ikon da kan sun bar ikon, tunda ikon bai yi babu kuɗi ko. To duk wannan sharri ne suka rinka yi. Yau ƙaryar sharri ta ƙare. Allah ya taro wa'annan ƙasashe. Kuma yanzu ma ai fama da take ba ta so ta bar mu. Da aka yi juyin mulki, ai ƙaramin minista ta Horanshi ta zo nan. Ta Amerika, ƙaramin minista ta Amerika ta zo nan. Ya suka yi da su Modi? Da ta duro ma kuna abin ta fara ce musu, aha, uranium kuke so ku saida ma Rasha. Soji suka ce mata dakata. Ke da wannan rashin hankali ne kika zo wurin mu? Ya ana zancen za a kawo mu hari dan mun yi juyin mulki, ki zo mu da zancen uranium. Su kurin jazan su, a'a, ka uranium ɗin mai shiga hannun Iran. Ka Iran taimaka mana za ta wargaza Isra'ila. Ta ji wani shine zancen. Kalin mu zo mu saida ma Iran maka uranium ta je ta fasa Isra'ila.
Amma sun da halin da ƙasar Nijar ɗin
ba su damu da mu ba, ƙarya suke, ƙarya suke, magana banza ce. Su tunanin su kalmu uranium ɗin ya shiga. Ya me yasa aka ma Tanja kudeta? Dalilin da aka ma Tanja kudeta, za taro aka yi a Sansad. A Sansad aka yi wani taro a Libi. Ahmadinejad ya zo Libi. Tanja ya tafi Sansad, suka keɓe da shi da Ahmadinejad. A wannan lokacin Tanja ai ya matsa ma kamfanin horon shi yana ba mu tan 35 na uranium. Sai suka hango cewar a idan wannan abun fa ba ya yiwu ba, in Tanja ya ce zai kai wani lokacin cikin wani uranium in tan 35, ƙarshen ta sai da ma Iran. Ka ji dalilin ƙarfin kudu Tanja, ba wani zancen wani kewa kewa ba ne, sasai kalar ƙarya ce suke. Duka zancen da ake kan mu sai da ma Iran uranium. Yau yi zamana su Amerika yau ma su ma za su ce ga wani za mu sai da ma kan mu saidawa ne. Yau ƙarya ce, babu yanci kenan. Uranium namu ne, da Koriya ta Arewa da kowa ma duk mai so kawai ya zo kasahi za mu yi da mi da mi gare ka mi gare mu. Amerika ta kare, watsewa za ta yi, karya za ta yi, dolar karya zai da dolar ya kare, Amerika ta koma ya kallo. Wannan duka wannan kiyo-kiyo da take zancen ta ne ya zo ƙarshe, terraka terraka ne. Lokaci ne Turki ta fara ɗaukan wannan matsayin, Turki ta faɗi, Soviet ta ɗauka, Soviet ta ciccire aka huda su wani Ukraine da sauransu, ita ta ɗauka. Amma ita da ta ɗauka sai ta maida shi makamin cutar da jama'a. To Allah bai rara haka nan, dole su yarda ka su yarda, su so ka su so, faɗuwa za su yi, wasu su ɗauka, su ma in faɗuwa su ta zo su ma su faɗi, dole haka ne. Juyi ne, Allah ne yake yin shi, ba wani mutum ba ne ba. Wannan yaƙi yaƙi da ta tana haɗa, tana kashe mutane, tana wargaza ƙasashen mutane, to ita Allah ne zai wargaza ta, babu kuma wanda ya isa ya hana, Zakari.
Bari mu dawo bisa kan tahiyar waɗannan ƙasashen guda uku na AES, da Niger, Mali da kuma Burkina Faso, wanda ga dukkan alamu tafiya ta kankama, akwai yiwuwar a ci gaba da ganawa tsakanin shugabannin ƙasashen guda uku don ganin inda za a dosa. Misali, idan aka ɗauka kamar Burkina Faso, ita a hili yake har ma ta hito da waton tsarin fasfor ɗinta da za a riƙa amfani da ita a ƙasashenta. Kenan dai magana da komawa ECOWAS ko kuma CEDEAO ko kuma amfani da fasfor na CEDEAO a nan gaba zai zama tarihi.
Yau mu je mu ɗauki mai CEDEAO. CEDEAO miyoyi. Yau CEDEAO ta riga ta lalace. CEDEAO daga inda ta lalace. CEDEAO da Tanja ya ce zai kai ya tazarci lokacin da aka yaudare mu muka yaƙi Tanjan. Ka gane? Ai sun da sun yi wani taron su daga can shugaban ƙasa nawa ya sabka ana. Har da wannan wacce ke wannan matar ta
Ta abin ga ta Sierra Leone.
Ta Sierra Leone. Da ita aka zo shugaban, ita ce ta jawo shugaban gaban ƙasa ko uku ne suka sabka anan, suka ce ma Tanja kai ya kuskure ta zarce. Yau shugaban Cote d'Ivoire mulki mandat ta nawa ce yake? Ta huɗu ma yake nema. Da ya ce zai yi mandat ta uku. Radda ya ce zai mandat ta uku, mutum 73 aka kashe a Cote d'Ivoire, wanda da sunan sun huto sun ce ba su yarda ba. Me CEDEAO ta yi? Kuma a cikin CEDEAO yake. Kenan tana kenan dokokin CEDEAO suna aiki bisa wata ƙasa, bisa a wata ƙasa. Ko kuma a wani shugaba ya yi wani a cikin CEDEAO. Ƙungiyar banza ce wannan, ta lalace, ba ta yi. Mu koma cikin ta ma bai taso ba. Kuma duk matakan da za su ɗauka na banza ne, su ne za su ɗauka, al'umma ba za ta yarda da shi ba. Ai na ji ana zancen wai ta ba mu wa'adi, in ba mu koma ba shiga da huci sai an yi biza sai Ƙarya ce. Mutum zai ce daga Maraɗi zuwa Katsina sai an yi biza. Ɗan gidan su ne? Daga ina ya fito? Wani irin mutum ne? Ta ina ne za a tsare mutanen? Mutanen da a ƙaho metir nawa ne iyakai? CEDEAO babu zancenta. Kuma akwai ƙasashen da wanda ba su cikin CEDEAO, suna cikin ƙungiyar Afirka ko?
Union Africa.
Yo kuma Mauritania ai ta fara huta daga CEDEAO, me aka mata? Sai mu zancen mu koma CEDEAO bai taso ba. In ko za mu koma CEDEAO, to wa'annan shugabannin ɗaya, biyu, uku, sai in ƙasashensu sun canza su, an kawo shugabanni masu hankali wanda suke jagoranci da al'ummarsu don ƙasarsu, ba wanda suke karna nasaru ba, wanda su mulkin ya hi ƙasar daraja ko kuma a bature ya hi talakansu daraja. Wannan ba za mu iya taya da su ba har abada. Wannan tsarin na bauta ko kuma mu shiga wata ƙungiya ta banza wadda za a riƙa cewa kawai wai balbela ga ta baka ce mu ce eh, wannan zancen mun bar shi, aikin banza ne, ba za mu yarda da shi ba. Da CEDEAO da banza da wohi a yanzu duk ne, babu abin da hana ba ga Najeriya ce mu ba take shugabancin aka yada a tabul, kowa ce bai ɗauka. Na Senegal kahin ya zo, 'yan Senegal suka ce kaka kuskura ka ɗauko wannan shugaban, ai shi aka so a ba. 'Yan Senegal suka ce me kaka kuskura ka ɗauko wannan shugabancin ka zo mu shi da shi nan, wannan shugabancin na CEDEAO. Ai bolan suka maidawa, ya da shi aka yi a tebur, kowa ce bai so, saboda ta lalace. In ka shiga ƙasar taka, su yan ƙasar taka ba sa ka bar ka ba rayu, tunda an ga abin da ta yi ba gaskiya ba ne, ƙarya ce, yaudara ce, damhara ce. Wanda in za a yi taron da za a kai kuru ta ta koma CEDEAO, in za a yi taro, in ka ga bakin mutum 10, ka ga nasara takwas a can. Da ake taron je kungiyoyi masu ƙarfin tattalin arziki na duniya ko kuma ƙungiyar ƙasashen Turai, sun taɓa kiran wani shugaban ƙasa na Afirka ya je, ya isa ya je ce musu, ya je ce musu mi kuma za mu yi ECO. Mun koro tahiya a tarihi da shine tarihin muhimmancin CEDEAO. Mun zo za a yi ECO, aka turo wannan shugaban na Cote d'Ivoire ya soki ECO din. Da aka ce Faransa za ta yi ECO, mu da Najeriya za ta buga kuɗin, Najeriya ta janye daga ciki, Ghana ta ce ba ta yi. Kenan su ma sun san Faranshi mai shari ce. Yo kuma mu mun ce mun kori Faranshi, kuma za a yi amfani da ita wannan kungi kuma a zo a gala zamu bayan za mu yi kuɗi ɗaya. A wannan lokacin an ce Faranshi ce za ta kula da kuɗin, ku kun ce ba ku yarda ba, kun huta daga cikin kuɗin, Ghana ta huta. Ekon da ya lalace har kwanan yau. Kuma yanzu a zo don mu mun ce Faranshi tana cutar mu, ban ma ra'ayin Faranshi, kuma a ce za a yi amfani da wannan ƙungiyar a musguna mu, kuma amma musguna mu din aka rihe mu, maganin likita bai zuwa, aka riƙa cire mu wuta ba gaira ba sawa, mutane suka riƙa mutuwa a likita. Kuma wannan ƙungiyar za mu koma lahira ma za mu je ta gwada mu annabi. CEDEAO in ta rushe, ƙasashen mu busu rushe, kuma CEDEAO ta rushe, ta lalace, sun yi mugun ƙarshe. Su wannan shugabanni sun yi tarihi mara kyau. Can an kafa abu ana taya da shi girma da arziki, sun zo sun maida shi yaudara, sun maida shi karnakanci. Kuɗin tafa na taro kashi 15 daga Turai ne ake turo shi, kuɗin taron da CEDEAO take. Ya ka sana ba a tarki abin kirki ba. Kuma kowane wani retraité wanda bai da amfani a ƙasar su yana can CEDEAO, an bashi buro kuɗi, an bashi albashi. Ba ga wani juju da aguro na shari'a wai a saki Bazoum, ba gan shi ba. Da kyan ma ke gani sai an kama shi can yayi dambe, yayi kwariya, wani tsoho mara mutunci, wai an kashi an bashi, wai shi ma mai shari'a ne, wai a saki Bazoum. Kaji wai kaji su ne sun aka tara ake ba su kuɗin banza suna ciwa. Kuma in za kuma dukkan ma'aikatan na can wurin, kowanne ya ƙare jarin shi, ya ƙare, bai iya komi, ya koma can kurin a bashi kuɗi ya hutu ya karanta shari, sharinsa a kansu zai ƙare, ba abin da zai same mu. Allah ne ya ɗora mu bisa wannan hanya. Ban zancen mu huta daga cikin tafi sabuwa, zancen mu koma CEDEAO, a'a, CEDEAO su za su shigo nan. Ai bijirewa ta mu ce ta sa America take ta wannan yawon ko, kuma bijirewa ta mu ce mu ƙasashen uku ta sa aka ba da wannan wurin na Majalisar Ɗinkin Duniya. CEDEAO ba tana shekara nawa ake neman wurin a rasa. Yau an ce za a ba Afirka kujera biyu, ai dan sun ga alamun sulbiya za mu yi ta za mu. Abu ɗaya ne nake jan hankalin su waɗannan shugabannin na AES su sa a kansu, ba maganar ɗarma bindiga ba ne a ƙugu ko sa tuni a in suna so lalle lalle wannan abin ya ta yi, dole za a yi aiki na ci gaba mai mahimmanci wanda lalle mu gwada cewar a'a, cutar mu ake jiya, mu to da da ake cutar mu, mun biyo hanyar da muna iya ci da kanmu, muna iya ƙarfafa kanmu. To wannan tsarin shi zai sa sauran ƙasashe su zo a tayi kullum.
Akwai maganar da ke a gaban waɗannan ƙawancen na AES, shine maganar kuɗaɗe na bai ɗaya.
A dawo daga tafiyar sefa, wanda kuma kawo yanzu an san da cewa ƙasar Faransa ita ce ke bugo waɗannan kuɗaɗen. Sannan kuma kuɗaɗen da su kansu 'yan ta'addan ke amfani da su suna illata wato ƙasashen guda uku shine kuɗin na sefa. Anya ba lokaci yayi da ya kamata a ce an ba da ƙarfi wajen magana ƙirƙiro waɗannan kuɗaɗen na ƙasashen na AES ba, maimakon a tsaya ana ta yi hawainiya, ko da yake harka kuɗi harka ce wadda take son taka tsantsan?
Yau abin da ya sa cikin tahiyar ai ana cidiya ne a busa, ai tsari ne ake so a yi na hankali. Kama mahaukaci ko mai ƙari sai da igiya ta kirki. Ya yanzu darar da ake yi sayo su ne muke da sun shigo mu binne su kurin mu wuce, haka nan ne. Ai lokacin da mutane suke cewa a bugo kuɗin, a bugo kuɗin, a'a, ya wanda muke tare da su yau muke tahiyar da su, ai ba za su yarda mu ma mu faɗi ko mu kare kunya su ce. Ai su cana ne, sun san kwantan wa'annan mutanen. Muna iya buga kuɗin ba mu shirya ba, ba su bugo irin shi su zubi da ƙasa ta lalace. Haka suka ma Zimbabwe. Zimbabwe da ya amshe gonaki daga hannun Turawa ya ba baƙar fata, irin kuɗin shi suka bugo da abin jika ya koma jika 50, kuma ga jikar 50 a bata da wani amfani, zo za ka saya abu ɗaya da ita shikenan. To haka suka ma wata shekara suka ma Gini ai. Lokacin da ya huto na huto da Tura, ai kuɗin ya buga, sai suka bugo irin kuɗin ya cika ƙasa kuma suka ba waɗanda suke adawa da Eh, su lalata mu kuɗin ba wani abu ne, sai su bugo irin su yau da sun ɗauki ɗaya, gobe su bugo karto 1000 su ba karnukan farauta su da 'yan ta'addai.
Aka karya darajar kuɗi.
Tsari ne ake na a wannan bankin ake so ta yi. Lokacin da suka sa ma Rasha takunkumin kuɗi, ai gas ɗin ya zo riƙe ya ce to kun sama kuɗi, kun sama kuɗi takunkumi, yo kana da kuke sayo kuma da bana son kuɗin ku ne ma, kuɗi na za ku bani. Me na magana takunkumi, dole kuɗin shi za su ne, ina kuɗin yake, dole suka buɗe ce ai in za ku sai kana ku bani kuɗi na. Ƙarhin da muke so a yi, tsarin da ake so a yi, na ce ma rami ne muke yadda suke mu jiya, rami ne za a yi in so ake yin an binne su kasa tashi. Magana kuɗi nan kar a yi gaugawa mu ta yi wannan bankin kai dai a ƙawata. A yau akwai wani tsari yana nan, ina ganin China tana sayayya da kuɗinta a India wanda da ba a yi. India yau tana iya sayan kaya a Rasha da kuɗinta. China tana iya yin sayayya a Rasha da kuɗinta. Da kawai sai dolar. Su ga sarakunan duniya masu ƙarfi, to Allah ya tale su a kasuwa a midi. Na ce maka bar a yi wannan bankin ka ga yadda za ta ba da. Amma yanzu muka yi garaje muka yi kuɗi, ba su da imani, ɗaya za su ɗauka su buga shi kenan su zo su watsa a cikin ƙasar duk mu lalace. A tahi a sannu, ramin da za mu zuba su in muka binne su ba su ƙara tashi shi kenan, kuma can ne za a je. Na ce ma Zakari, mutane suke gaugawa. Ai na ji suna cewa an daɗe ba a kuɗi, buga kuɗi ba kayan wasa ba ne. Kawai shi kenan mu buga takarda su ɗauka wannan mutanen su bugo ta a zubda ta ganta kurin kaga komi da komi da tunin watsi da muka yi wannan kuɗin muka yi garaje muka yi gaugawa aka buga wannan kuɗin da yanzu babu mu ƙasar da mun watsi. Mu bi su mu tahi haka. Wannan tsadar rayuwa ai kuɗi ne suka buga. Turai da ta buga sama da miliyar, kusan miliyar 500,000 suka buga na euro na banza. America ta buga dolar na wajen miliyar dubu dubu dubanne na dolar ta saki da ai wannan tsadar rayuwa. Ai saboda yaƙin Ukraine suka ce a Putin ya hana a saki abinci, ya mai da yunwa makamin yaƙi, duk suka shirya wannan sharwa. A hankali ne ake bi ana waiwa, tahiya ce ake da masu hankali. Yanzu ma muka shiga cikin su tahiya za a riƙa yi. Za mu je inda dole ba za su gane komai wasu ma sun ji labarin kawai mun taɓo su sun jiyo mun mare su sun gaza rama can ne za mu. A bisa hankali, ba ƙananan kafirai ba ne, ba imani gare su ba. Sun yi irin wani abun kamar ƙasa biyu uku sun ci nasara. So muke in aka yi da su da nasara sun ƙare, Zakari.
Bari mu dawo bisa kan al'amarin da yanzu haka ya zama ruwan dare gama duniya, shine maganar nan ta ambaliyar ruwa. Da kai da ni mutane na tare mu cewa an ga halin da ƙasashe makwabta suke ciki, kwatsam sai a wayi gari ruwa sun mamaye gari ko kuma sun mamaye jiha. Me yasa ba za mu taɓa wannan zancen ba? Nake ganin kila babu mu abin da za mu iya illa kawai jan hankali, tunda akwai hukuma ma'aikatar da aka keɓe don yin jan hankali ko kuma jan hankali akan abun yana faruwa a Nijar ko kuma zai faru ba, zancen ambaliyar ruwa na musamman aka diba halin da aka shiga a nan makwabciyar ƙasa ce da wato Maiduguri da ke da iyaka da jihar Diffa. Ban sani za ka ƙara ba a bisa wannan lamari.
To, ita wannan ma'aikatar ruwa, Meteo in ta yi aikin ai daga AGRHYMET ne suke zuwa suna ɗauko aiki.
wato meteo kenan.
Daga AGRHYMET ne suke zuwa, a can ne Sakamakon su kuma su zo su dora.
sakamakon.
Yayi kafin a fara information na tele sai ake gudu mutum a tsaye da turanci, Yi wani majigi ya gwada wane ne za a yi kaza, shi kenan ya ɓace.
Ana karantawa,
Ya ƙasa za a kalla daga cikin kashi nawa ne suka iya turancin Faranshin
Kashi 100 cikin al'ummar ƙasar.
Wanda suka iya Faranshin. Sannan saƙon da ina da yake akwai ƙauyen da yanzu aka babu wuta barantana tele ɗin. Lokaci Allah ya ka sauƙi na abin da ya shafi Suna da ma radiyoyika na karkara karkara.
harkar waya da sadarwa.
Ba dan ba a wani tsari a yi joni da su, ko da a WhatsApp ne a aika musu saƙon su bayyana da kowane yare kowa ya ji. Yanzu can nake ma ana maganar daga 10 ga wata zuwa 15. Ba dole ba ne a yarda da su tun da lamari na Allah. Sai su faɗi abin ya kasa yi. Mai amma ai wani lokacin suka shashan haka ne ko? Ana magana daga 10 zuwa 15 ga wata, wani ruwa mai ƙari zai taso tun daga Chadi. Ina ganin ko tahiyar kilo 26 zai riƙe ko a minti 1. Zai taso tun daga Chadi ya kankaro ya shigo ya wuce, sai ya dangana da Mali har Afirka ta Kudu. Tun daga Chad zai taso ya kaɗo. Akwai iska da ƙari a wurin shi, an ce daga 10 zuwa 15. To kaga wannan zance in gaskiya ne haka nan ne.
in gaskiya ne,
To ai kamata ta a ce da kowane yare na ƙasar nan duk mutumin da yake lumfashi ya san da wannan zancen, a san yadda za a yi ko in har ya tabbata haka ne. To amma nake ganin daga cikin taron su, wurin rihe taron su na ai sun kwan uku suna taro na canjin yanayi. Na je wurin rihe shi ana zancen ya kamata labaru su riƙa tahiya kenan, su ma sun san labarun ba su kaiwa inda ya kamata a kai. A ƙasashe wanda ake abin aiki da canjin yanayi, da an hango abin zuwa ma ake a kwashe mutane daga wurin. In aka gano iska nan da kwana 3 ko kwana 4 iska da ruwan sama mai ƙarfi zai zo, akan je a kwashe mutanen wurin. Iya wanda ake
inda abin zai shafa.
Wanda kuma suke da halin tahiya ƙaurace ma wurin suke. Duka matakai na zaɗawa kuma su da kansu wurin abin masu taron canji yanayi sun ce abu ne wanda ba a san ba lokacin ƙarewar shi, fara shi ne aka yi. To ake na ɗaukan mataki kuma, amma sun ba da wani zance ɗaya wanda yake da muhimmanci, sun ce daga yanzu a fara tunani da shawarwari, kowa ya aiki da hankalin shi a nemo mahuta ta yadda za a samu sauƙi. Wannan jawabi ne mai kyau mai, amma ya zamanto in suka ce a nemo mahuta ko a yi tunanin a yi shawarai, to su ma in sun ji su ɗauka, ba ɗaki ba zo su cika a riƙa gasa musu kaji suna tawa mutane horon shi dogon turanci nohi tsaida shi za a yi wannan shi.
Bari mu je ga abin da ya shafi maganar waton taron ƙasa da ya kamata a ce an yi, wanda a baya ma an yi tsammanin tun harko-harkon juyin mulki, watanni 5 ko zuwa 5, 6 ga bayan juyin mulki za a kira wannan taron, sai gashi sama da shekara ɗaya ba wannan taron ba a kira shi ba, duk da yake an zo a cikin wani yanayi na matsaloli da aka tarar da ƙasar. Ba sani ba, ana iya cewa kawo yanzu lokacin shirya wannan taron yayi ko kuma yanzu da sauran lokaci?
Wai ni taron ƙasa me amfani shi? Taron ƙasa a ce me? Me za a ce ma mutane aka tattara mutane? Wannan kuɗin na taron ƙasa, Zakari, Allah kiyaye bana fa. Kaga da wannan abun sakamakon ruwan wannan da yadda hanyoyi suka lalace tun daga birane zuwa ƙauyuka a nan garin, sai dai ka zaɓi rami ka waɗa in ka bo ta kwalta. Hanyoyi a gari sun lalace, sun yi ramummuka. Ga wannan ɓarnar ta ruwa wadda take ba a shirya ba, in aka lissafa gobe aka sake duka ba zancen taron ƙasa ba ne. Juyin mulki wannan na biyar ne a ƙasar nan. Muna da tsari wanda mun san in aka yi juyin mulki me ake yi. Abin da ya rage ma wa'annan shugabanni, wannan majalisa wanda ake cema Conseil Consultatif, ita ce ta rage a ɗora. Ba zancen taron ƙasa ba. Wani aka taron ƙasa a cin in aka zo magana me za a yi, magana ɓannan ruwa ko a maganar mutane sun yi noma ruwa ya lalata, ko kuma maganar rashin hanya za a yi. Ba shi ba ne zancen taron ƙasa da ma babu shi, wannan shirme ne, babu shi, a watsar da shi ma bai da wani amfani. Kuɗin da za a yi taron ƙasar, a je a karya kuɗin siminti, a karya kuɗin siminti, gwamnati ta ɗauki wani ɓangare ta zuba a kamfanin siminti, a matsayin kamfanin siminti in ton 1000 yake a wuni ya riƙa yin ton 3000, a rage farashin siminti, mutane su sayi siminti da rangwame su gina gidaje. Don kwanci a gidan laka an ƙare ginin laka a Nijar ba ya yiwu ba. Da wani taron ƙasa ko a zuba kuɗi a taron ƙasa, a zuba kuɗin gwamnati ta ɗauki wani ɓangare na farashin siminti a zuba a ba talakawa a musu farashi mai sauƙi su yi gidajen su, ya yi wannan taron ƙasa. Abin da ya rage ma sojoji a yanzu wannan Conseil Consultatif da ake yi, wanda daga nan ne ake shata kundin tsarin mulki na ƙasa. Ba zancen wani taro ba na ƙasa. Taron ƙasa mai a yanzu ka tattara 'yan Nijar, kai ka iya saurara su ma za su yi da wani zance za su zo mu.
Da zancen transition ta kare ko kar ta kare.
Ko matsalolin suka
Ba shi bane wannan zancen. Halin da a Nijar yau, abin da ke da ya damu al'umma a titi ne yake, ba a wani ɗaki bane a ɓoye. Ana cikin wani hali, ga annoba ta ruwa, ga sarewa hanyoyi da sauransu. Kuɗin taron ƙasa, kuna da kuɗin za ku tara al'ummar Nijar a nan wurin, ku zuba shi a kamfanin siminti, ku ɗauki wani kaso na ragowar kuɗin siminti ko gwamnati in ana saida shi jika 8, a maido shi jika 5 ko 4.5. Gwamnati ta ɗauki wani ɓangare, mutane su yi maza su sayi siminti, su sake gidaje na siminti. Talaka, al'umma musulmi da kwanci a cikin laka, ɗaki yana kashe su. Shi ya fi zama muhimmanci da wani tara mutane taron ƙasa ne.
Mun gode, Malam Sumaila Ahmadu. Masu kallon mu da sauraro, nan muka zo ƙarshen shirin namu na waiwaye na wannan satin. Kamar yadda kuka ji dai, gidauniyar ta wannan shirin na buɗe ga masu buƙatar aiko da saƙonninsu na gudunmuwa a cikin wannan shirin ko kuma a cikin wannan gidauniyar ta shirin na waiwaye a nan tafiya. A madadin malaman da suka dafa muka gabatar da shirin da kuma bakonmu na wannan makon, Malam Sumaila Ahmadu, ni nuke muku fatan alheri, sai kuma makon gobe da Allah kai mu, insha Allah za mu sake dawo ɗauke da sabon shirin. Kafin nan mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.